Na ƙasashe daban-daban yana nuna establishment na cewa before independence, kamar na Ghana dai, before independence, in kana nan cikin ƙasar Ghana, you are presumed to be a Ghanaian da sauransu da to.
You are Ghanaian.
Amma duk da haka akwai wasu abubuwan ka da bai kamata ka yi wasa da shi ba. A nan na salute iyayenmu Hausawa matuƙa da Wangarawa da yawa da suka zo da yawa. An ka duba ta huskan suna ma da suke sa wa 'ya'yansu, ga an maintain Na gida, ana koyar da su al'adu irin na gida.
na gida ba.
Amma wasu sun zubar da wannan ne suka kama na wannan ƙasashen. A sandiyar haka da linkage na zancen inda suka baro suka zo da nan da suke suka tsinci kansu, the linkage is not there. Experience is all over there.
Yeah. Kamar yadda Umu ta faɗi, dole ne uba ko uwa ki gwada ma yaranki ko ka gwada ma yaranka asalinka ko asalinki, saboda akwai wani lokacin da aka zo aka yi koran Buziya kenan, lokacin da ni ba haife ni ba ma.
69, 70, yes.
Mutane da yawa, kowa ya tashi ya wuce garin shayi. To yanzu hakan ga in dai mu doke shi, Nana Akufo ya ce kamar zai kore bakin da ke garin ga, example, Nana Akufo ya ce kamar zai kore Hausawa, Gurmawa da su wane ne da wane ne, kowa ya koma garin shi.
Example.
Kin da baki san garin ki ba ko kai da baka san garin ka ba, na zaka?
That's a problem there.
Garin wa zaka shiga? Maybe ma garin da zaka shiga kuma su ma ba su son baki. Kamar Saudiya kan ga wai ko an haife ka wurin nan ma, wannan abin da ake kiran takardar zama kamar green card baka da shi.
Ba baka.
Isa an dai yanzu ga yaran da ke wurin nan, iyayensu ba su gwada musu kamar ga inda muka fito ba.
Asalin inda kuke
In aka kore su garin nan, ina da su? An sa su daji.
Kullum ana samun
Kuma sarauta, gwada ma yaro Asali da kuma tarbiyyan culture da ya fito ciki yana da
asalin shi.
Yana da Important.
very important. Ka doke shi kamar maganan wasa, mun san mu yara ne, amma wai in kai ya wanke hannu sai ka ci abinci da manya.
Sai ka ci abinci
In ka duba yaron da aka fito, in aka fito da kai wani, kamar yanzu gani a ce wai za a kai ni back to Nigeria, ya yi kamar an sako biri ne cikin mutane, 'cause I'll be confused of what to do maybe. Amma da yake gidan da na fito, background da na fito is very strong, an gwada mini culture na, na san left and right na.
culture da sauran
In na je, maybe in ma an samu difference, ya zama wani abu ne kaɗan da za a samu maybe difference, amma duka guda ne.
Kaɗan.
No.
Kaga amfanin gwada ma yaro tarbiyya da sauransu kenan.
No. Inda kuma nike jin daɗin wani abu guda da yake musamman masarautu, ga cewa a'a, ainihin asalin yare ko kuma asalin yaren da kake da shi, ga ce a'a, akwai sarkin Hausawa, akwai sarkin Wangarawa da wasu abubuwa. Wayannan abubuwan shi ma yana taimakawa wajen keep wannan abin.
Sosai. To ai dama culture kenan.
That's it.
Wurin ake so min abin kenan. Ka san akwai sarauta yana gwada maka akwai na gaba da kai.
That's it.
Kamin police station da waɗansu abin ga su abin ga su ke yin case, su ke yin case kuma su yi shi kan adalci.
Inda ake case.
So me abin kenan wurin da aka gane.
Bari karanta wasu last batch of messages, sai in zo mu wrap up. Ya ce, "Salamu alaikum sarauta, suna na Tijjani Kawiliya daga Gama, Nasarawa, Kano, Nigeria. Ni wani tsokaci zan yi wa director. Inda Jarmai ya zo kun Fatima Hospital, mayafin da ke kanta, idan kuka lura za ku ga tana cikin magana, sai ka ga mayafin a kanta. At the same hoto kuma sai ka ga mayafin a baya. Please director ya riƙa kulawa da irin waɗannan matsaloli. Ahmed Tijjani Kawo Iliya Gama." Mun gode observation da kai, na san su kuma suna kallo. Wani ce, "Salamu alaikum sarauta, ina muku fata alheri. Wannan shiri na Fatake gaskiya muna jin daɗin shi sosai, shi yasa tun da aka fara haska shi a wannan tasha mai albarka bai taɓa wuce mu ni da iyali na ba. Fatan za ku tashi a wannan sako daga Alhaji Yakubu Adamu Tafidan Dutse Wai, Kubau Local Government, Kaduna State. Yau ya ce, "Salamu alaikum, barkanmu da warhaka, ina muku fata alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka. Muna jin daɗin shirin Fatake." Daga Fatima Maman Rukayya daga Borno State.
A gaishe da sisters ɗinmu Ummi da Sister Zara. Sai wannan ya ce, suna na Sufyan Mangu, Plateau State. Kace ina jin daɗin, ina jinjina masarauta, gaida da abokan tattaunawa. Shirin Fatake yana ba da ma'ana, Allah ya ƙara basira. Sai wannan sako ce, gaba dai gaba dai Gaskiya Plus TV, muna jin daɗin shirye-shiryen ku, kuma ina gaishe ku gaba ɗayan ku masu gabatar da shirin Fatake series. Ni ne naku Ɗayyabu Abdullahi, Birnin Kebbi, a Kebbi State, Nigeria. Sai wannan ya ce, salamu alaikum, Fatake yana da ma'ana. Abdulrahman Kurna Fage, mun gode. Sai wannan sako ya ce, salamu alaikum Gaskiya TV Plus, ina muku fata alheri. Hajiya Ummi da Sister Zara, ku tambaye min sarauta me ya sa kwana biyu aka yi me. Ok, kace kana jin daɗin kallon shirin Fatake. Me kace a tambaye ni sarauta, me yasa kwana biyu? A to gane ba, me yasa kwana biyu bai fitowa? A to wa ke gabatar da shirin? Ni ke gabatar da shirin. Last week ni na gabatar, last 2 weeks ni ke gabatar. Ok, sa goge space ɗinka sosai ka gane cewa last week ni na gabatar da wannan shiri.
Ya ga kana fitowa ne kamar wani mai daban-daban.
Ok, sai ya ce Abdullahi GOC, Kaduna, Najeriya. Sai ya ce ina muku fata, ina matuƙar jin daɗin shirin ku. Ina muku miƙa saƙon gaisuwa zuwa ga watan Hajiya Ummi da kai don kanka sarauta. Gaskiya shigarka tana matuƙar burge ni. Ni ce taku Mufida Galadima, Kano, Nigeria. Mun gode. Sai ya ce, salamu alaikum, my name is Rashida from Ghana, Tamale. I love Fatake. More blessings. Thank you so much. Keep watching. Sai ya ce salam, muna matuƙar muna da kuka yi inda su Fatima suka dawo gida suka tarar da an biya musu kuɗin haya. Wannan wajen ya fi burge ni. Nan bari in zo duba sai wannan sako da ya fito daga Aisha Badiga, ka ce, today dear, your outfit is outfitting, combination is calculated. Hey, blofo blofo. Ok, na ji Aisha Badiga. Za mu wrap up baki ɗaya expectations episode 9 da aka tsayan nan. Ko Salifu ya fall an chale the eye contact.
Bai fall haka.
It is Fatake o.
Yes, I know, amma Salif bai yi fall haka ne. Tanke yana so yi ma ya sunan shi Ahmed ƙwace kenan ko dai yaya.
Ah.
Wannan dai ba mu taba endorse.
Hey.
Eh, ba mu taba ban ni ga dai ni ban umu.
Sister Shamiya, Shamiya ma.
Okay.
A ni dai ban yarda.
Bai farawa ma.
Amma ni dai na expect In ga yanda Bra Mumuni zai yi like reaction shi duba mata hospital kenan.
Da mun bi su.
Ina jiran in ji ya in ga ya ji ta da ikaman nan. Kuma yadda Hajiya Kubra ta faɗi. Ina jiran ji ya ji in ga ya ji ta da ikaman nan da yanda zai yi sallan.
No.
Eh, haka abin da nake jiran gani ke.
All right.
I'm also expecting that. Kuma ina expect in aka gaya ma su Fatima reaction ta da za ta yi, sannan in Ahmad ya kai garin shi. Ah, my sister Sada, I don't know what will happen, but ina to Allah dai ba da sa'a.
Dai ba ta hankuri da
Maryam Ahmed Gonja from Kumasi kace, Assalamu alaikum, Bra Sarauta. Good evening to you and your panelists. Honestly, I bore Fatima's uncle, but forgotten his name. His aggressiveness is getting out of hand. How can you even have some crazy feelings for your own niece? This man is not correct at all. Again, Fatima's mom is too soft and lenient. She must be mindful of her daughter's reactions towards her uncle and ask her what the problem is, so from there she will know how to solve this problem. Your panelists are doing a great job. I like your submissions. My regards to me and then Star Zara. Me and Umi, we love violence, but please. Hey, violence. Anyway, bari in karanta wannan sako. Da Allah, message nan kamar yadda na faɗi. Next week, in an haska episode 9, za mu so ku yi recording 30-30 seconds na ku don kanku, ku yi selfie na nuna cewa gashi kuna kallon shirin Fatake, sai ku turo akan lambobin mu 0559030393 ko kuma ɗaya lambar. Musamman ma 'yan Najeriya, mun bar muku Nigeria, Cameroon, Niger, ku yi amfani da 0200 110000, WhatsApp number ne, sai ku turo da wannan 30 seconds video, kada ya wuce dakika 30, na cewa a'a, gani nan na record, sunana wane, sunana Salu Sarauta misali, na kallon ku daga Gaskiya Cantonments, gashi da sauransu. In kun yi haka, sai ku waton turo na kallon Fatake, ko kuma in kuna da dama sai ku record ku da iyalinku kuna kallo, shi ma in kuka turo akan wayannan nambobi, insha Allahu waton mun haska su direct, za ku kalla a waton abinda yake kan wannan shiri na Tattaunawar Fatake. Za mu fitar da wani segment da za mu rika haska wannan. Sai kuma kamar yadda muka faɗi, ku yi bibiyan mu na waton Gaskiya Plus kenan, saboda za mu kawo muku bukukuwa na ranar Hausa da za a yi a ƙasashe daban-daban, har da nan ma waton Ghana, da duk inda waton wannan biki za a yi shi. Insha Allah Gaskiya Plus mun kawo muku wannan. A madadin wanda suka taimaka muka iya gabatar da wannan shiri, musamman ma babban shugabanmu, general manager mu, waton Zakariya Abubakar, wanda ke taimaka mana matuƙa na iya shigar da wannan shiri, sannan Muhammad AFB, wanda yake shine director na wannan shiri, sannan Ridwan, Muhammad Ridwan dai ba abinda za mu ce mai, kamarori kusan uku shi ke kula handle shi kadai, muna godiya. Sai kuma waton abokan da suka taimakawa muke gabatar da wannan shiri, waton ta huskan yin sharhi, abokan sharhi, waton Hajiya, ko da yake well, Sister Zara Sise, da kuma Hajiya Ummi Abari.
Abari.
Abari. Sun ce wai zan bata sunan saboda Fulanci.
Abari ne, Fulanci yake Kawai ba komai.
Abari. Abari. To an bari.
Fulanci ne.
An bari, na bari Abari. Ni kuma da na gabatar da wannan shiri ko na ja akalan shirin, Salihu Sha'aibu Sadauki, kuna ce mai sarauta, nike cewa mu yini lafiya.
Bafatake, duk inda kake, ka zan tuna da baya, kar ka mance gida.